Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu sallama mu sauraron mu, sunana Dr. Qasim Ramadan Ahmad. Ni malami ne a nan jami'ar Northwest, sashen koyar da karatun addinin musulunci mai zurfi. Sannan kuma limami a masallacin Darul Hadis ta Yola. To alhamdulillah, abinda malam ya ce tsokaci a kansa shine halin ko kuma buƙatuwar da ake da ita mai azumi, menene aka ce da aka ce yayi, sannan ko menene abin da aka hana shi sa, menene kuma abin da makarantar da ya shiga a cikin makaranta ya koya. To na ɗaya dai muna son jama'a su sani a wannan lokaci azumin wannan shekarar daban yake. Azumi ne ya cika ya zo ya tadda mu da abubuwa da yawa da matsaloli, ya tadda mu a galabaice, ya tadda mu cikin talauci, ya tadda mu cikin yunwa, ya tadda mu cikin fatara, ya tadda mu cikin rashin lafiya, uwa uba ya tadda mu da masu ƙananan 'yan kasuwa mu cikin karyewar jari, ga tsoro na sha'anin tsaro na ƙasa. Sannan kuma bayan wannan ga basu suka riƙa sha kan mutane da yawa a wannan zamani. To kaga a nan wajen ɗaya daga cikin aikin da ake da buƙata a kira mawadata a kansa shine su kawo gudunmuwarsu. Dama ta zo musu mawadata wanda abin da suke da shi a yanzu zai iya sai musu lahirarsu, zai iya sai musu aljannarsu. Da haka lokaci yayi a wannan shekarar muna kira ga mawadata su kula da wannan halin da ake ciki na matsi, hali da ake ciki na ciwo da damuwa da kwana da rashin jin daɗi, a ku taimakawa maƙotansu, mutum ya taimaka ƴan uwansa, mutum ya fidda ɗan uwansa daga cikin ƙaidin bashi da ya waiwaye mutane. Sannan uwa uba muna da mutane a kulle a gidan yari, dan abin da ya kulle su bai taka kara karya ba. To jama'a, mutuƙar wanda suke da iko za su yi wannan, ba ƙaramin aiki za su yi a wannan wata ba. Sahabbai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa cewa sallallahu alaihi ya Rasulullahi, ƴan uwan mawadata musulmai sun tafi da ladan da Allah ya tanada. In sallah ce muna yi suna yi, in azumi ne muna yi suna yi, duk abin da ake to hasali su suna yin sadaka da dukiyar sun ba mai. To irin wannan yanayin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da su wannan falla ce ta Allah, bayan dogon zance ce falla ce ta Allah, haka Allah yake hore kowa da ni'imar a cikin ni'imar da Allah yake ba mutane. Saboda haka mawadatan mu yana da kyau ya zama cewa sun dage da aikin alkhairi a wannan lokaci. Sannan ɗaya daga aiki na biyu daga cikin wannan lokaci shine bayan kyauta ciyarwa. Bai kamata ka cika ƙoshi ba da kai da 'ya'yanka kana kallon makwacinka cikin halin ƙaƙani kai. Kuma sannan ciyar da mai azumi a wannan lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, idan ka ciyar da mai azumi da abin da ka ciyar da shi ya sha ruwa, da abincin da ka da kai da ka ciyar da shi da azumin da ya lada ɗaya za a baku ba tare da an rage ladansa ba shi mai azumin. Kamar wani hadisi yake cewa da wanda ya ciyar da mai azumi da wanda ya ɗauki nauyin wanda ya yaƙi fi sabilillahi za a ba su lada iri ɗaya ba tare da an rage ladan ɗaya daga ciki ba. To wanda daga cikin kuma aiki na gaba a wannan watan da ake neman mai musulmi ya yi shi yawan karatun Qur'ani. Wannan shekara kuma Qur'ani a watan azumi watan Qur'ani ne. Azumi a wannan wata aka sauka da Qur'ani, saboda aka fallar da take cikin watan azumi ta suke tafiyar Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa a watan azumi malaika Jibril ya sakkowa, sai a watan azumi kawai yake sakkowa su karatun Qur'ani, su tattauna akan karatun Qur'ani. To sai abu na gaba shine dai ake son aikin da zaka yi a cikin watan azumi shine me? Idan aka ce goman ƙarshe ta kama, misali aka ce yau an yi azumi 19, dare yayi an sha ruwa, to tun daga wannan daren ilahirin kwana 10 duk da za a yi, to wannan rana ce ta aiki, rana ce ta neman lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan rana in ta kama wannan kwana 10 yana dagewa, yana ibada, yana tashin iyalansa, yana ƙara, larabawa su ce yana ɗaura majanyinsa, wato zan sai ya ƙara ɗaura, wato yana ƙara tsanani wajen ibada. Kai hasali ma dan ya gama komai da komai, dan da aka ce an yi azumi 20 to ya shiga itikafi. Ba itikafi wata ibada ce ta musamman cikin watan azumi da mutum in yayi ta babu abin da zai yi sai dogara da ibadu da yake a cikin masallaci. Muna roƙon Allah sai kare ya sa muna da rabo a cikin aikin da muke watan azumi. Kada ya sa ya zama cewa azumin mu da muke irin banza muke da kishirwar banza. Allah kada ka sa tsayuwar da muke ta dare ta zama wahalar kanmu muke da ɓata lokaci. Idan Allah ya karɓa mana wannan ayyuka, muna roƙon Allah sarki ya tsare mu ga dukkanin kuma abin ki, ya maimaita mana wannan watan azumi. Allah ya sa mu dace, Allah karɓa mu dukkanin abubuwan da ke damu mu a wannan rayuwa da mu da wannan ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum.